Matakin nasara a rayuwa, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunan su ya shura harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma daga masarautunmu. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Usman Mai Tabarma, inda za mu ji daga bakin shirin. Kai daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Usman Garba Ibrahim Mai Tabarma. Ni an haife ni a Bindawa, amma tun ina yaro nake zaune a Kano. An kawo ni almajirci Kano. Daga nan na koyi kasuwanci, na fara sai da tabarma tun dilan na naira 75. Har yanzu ga ta ta kawo ta zama 80,000. Kuma ina sayar da buhu ma tun yana naira 400. Yanzu ga shi ya zama 250. Tun daga lokacin kuma na fara sai da material tun yana wannan 45,000. Shi ma yanzu ga shi ya dawo har miliyan 2 da wajen 400 ko da 500 ma. Waste kuma tun muna saye naira 30, shi ma yanzu ga shi ya zama miliyan 1. Kuma na kai kamar shekara 45 ina yi.
To ranka daɗe, za mu so mu ji sunan kamfanin nan da ma tarihin kafa shi, irin gwagwarmayar da aka sha.
Usgap Trading Nigeria Limited shine sunansa. Kuma kamar tun shekara wajen ya kai kamar 20 ko 15, da ina amfani da sunana kawai, amma daga baya shine na sunan kamfani ɗin. Amma da da sunana kawai nake amfani.
A me kamfanin nan ya yi shura?
A harkar material.
Kamar?
Abin da ake yin tabarma, ana yin tabarma da shi, ana yin robobi, irin robobi plate plate haka su ake yi da su.
To aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
A taƙaice dai in ce maki kamar akwai guda 45 zuwa 50. Akwai masu zuwa wani state su kawo kaya, akwai masu sara, akwai masu niƙawa, akwai masu amfani da shi, akwai masu kaiwa wajen sayarwa. Akwai wanda suke zuwa su kawo daga cikin gari kuma daga wani state. Tun daga Lagos zuwa su Fatakwal zuwa ko'ina duk sun san mu dama da wannan abu.
Mai girma ciyaman, wannan kamfani ya kai shekara 20. Wane irin ci gaban nasarori aka samu tun farawa?
Wallahi alhamdulillah, tun ana da jari irin kamar mutum yana da 10,000 zuwa 20,000 aka fara. Har zuwa yanzu alhamdulillah ba lissafi ba da za a ce ga adadin abu, amma dai alhamdulillah ana zama tare, ana cin abinci, kowa yana cikin suturarsa.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Wallahi sai dai tsadar wuta. Ita ce tafi damun mu kaɗai.
To duba da cewa wutar gwamnati ta zo, shin abin bai rage muku raɗaɗi ba?
Bai rage mana ba gaskiya, ƙara ma aka.
To ranka ya daɗe, wane kira kake da shi ga mai girma gwamnan jihar Kano da mahukunta akan haka na da su duba a wannan lamari?
Abin da zai taimaka ya yi wa mutane kuma kansa, kuma ya ma kansa shi ma, domin dalili in aka ɗauki mutane aiki an rage masa aiki. Tun daga nan Dakata dai zuwa nan area mu nan ɗaukar masa mutane aiki a taƙaice a taƙaice a ce miliyan 6. Haka muka ɗauka nan tsakanin mata da maza. Kullum kowa in ya zo zai samu abin da zai je ya ci abinci, ya sutura, ya yi menene haka muna da su.
Ta ɓangaren faɗan daba, shin wannan matasa da
In ana ba da tallafi to abin zai ɗore a ƙasa ci gaba da ɗaukan mutane aiki.
Mu dawo magana.
Ko na arewa da sanata da 'yan majalisar tarayya su riƙa ƙoƙari suna kafa irin wannan ƙananan masana'antun da kyaututtukan mashina da motoci da suke. In suka kafa wannan, yara za su samu aikin yi, ba za a yi rigima ba. Amma wanda bai da aikin yi shi yasa ake rigima. Amma idan suna kafa irin wannan, tunda wannan miliyan 5 ma sai ka kafa na miliyan 5 akwai. To in suna yin irin wannan, yara suka samu aiki, insha Allah za a daina wannan rigingimun da ake.
Kamfani. Ranka ya daɗe. Wannan kamfani dai ba ɓoyayyen kamfani ba ne ba, sananne ne wanda ba iya jihar Kano ba.
Sananne ne. Duk duk Najeriya inda ake harkar material, ni an faɗi suna na sun sani.
Ko ina an san shi. Ko me za ka ce game da kamfani?
Ina zuwa Ina zuwa yanzu kamfani, alhamdulillah gashi muna yi. Yanzu ma da kuka zo kun same mu muna ta aiki ai lafiya lau muke zaune mu.
Ya yanayin mu'amalar ku da kwastoma? Shin akwai season da kuke kasuwanci ne ko ya abin yake?
Akwai season, amma dai mu ba mu rasa cikin rashin ciniki da yawa ba, mu ba ma yi gaskiya.
To mai girma.
Season ɗinmu baya da yawa mu.
Za mu so mu ji, kamar yadda muka ji yadda abubuwan da kuke production, ya yanayin capacity ku in aka haɗa da sauran kamfanonuwa?
Eh to, akwai manya-manya, amma mu namu dai niƙa muke, muna iya yin tan 3, tan 4, tan 5, tan 6 a kullum.
Ya yanayin quality na production ɗin kayayyakin in ka haɗa da saura?
A mu namu Ni a nan Kano ma zan ce kamar ni ban da fi na quality kaya. Dan ni ban taɓa kai kaya ba quality.
Kamar yadda kai bayani, iya nan da Lagos kuke dealing da kwastoma ko ya abin yake?
Har su Fatakwal, duk da ake harkar roba kamar Fatakwal, kamar Lagos, irin su Ibadan, su Ogun, su ina duk muna zuwa.
Kudu da arewa, duka gida Najeriya.
Ƙwarai kuwa, duka Najeriya ne inda ake wannan harkar da an tambaya za su ni sun san ni yawanci, ba wanda bai san ni ba.
Ranka da za mu so ka ƙara tallata kamfani, duba da cewa dai kamfani sananne ne, wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku.
Alhamdulillah, mu muna sayar da, ni na sayar da tabarma, ina sayar da buhu, kuma ga material ina sayarwa. Kuma duk wanda yake harkar roba ma a Kano, ni duk wanda aka gaya masa ni ya sani saboda muna mu'amala da su.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunan kamfani da kuma adres da lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
To, kamfani nan Dakata ne, Ranji ake cewa da wajen. Nan kamfanin Alasan Ɗantata ne, yana suna kallon juna da Alasan Ɗantata wanda ake cewa wannan sarki Aliko Dangote. Shi ma duka abokin mu'amalar mu ne, to ga kamfanin sa ne, to yana kallon wajen.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
08037869723.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma ciyaman, wato Alhaji Usman Mai Tabarma, inda suke hada-hadar harkar tabarma, buhu da sauran.